Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa da yake cewa wace nasiha ko wane jan hankali da tunatarwa za a yi ma mushanni wayanda suke karantarwa game da abin da ya shahi surveillance ɗin da ake ba su a lokacin jarabawa da kuma correction da suke zuwa idan aka yi jarabawa ta brevet ko bac ko abin da ya kama da haka. ‘Yan uwa, nasihar da za mu yi ma ‘yan uwanmu mushanni da tunatarwa, su san da cewa wannan karantarwar da suke, tun daga karantarwar har zuwa matakin surveillance ɗin da za a ba mutum, har zuwa matakin correction ɗin da za a yi, wannan amana ce da mutum ya ɗauka saman wuyan shi. Kuma gobe ranar tashin ƙiyama za ka tsaya gaban Allah sai an maka hisabi kan wannan aiki naka na karantarwa. Shin yaran nan wanda ake biyan ka a duk wata akan ka'idar ka karantar da su program kaza, shin karantar wannan ka yi shi yadda ka ɗauki amanar shi da yarjejeniyar shi, ko ka yaudari yaran ka ha'ince su sai lokacin da ka ga dama kake zuwa kuma kana karantarwar ne yadda ka ga dama? Wannan sai ka ba da amsa gaban Allah. Abu na biyu, idan aka baka kula da jarabawa ta ɓangaren surveillance ko correction, wannan shi ma amana ce da ta rataya a wuyanka. Baya halatta ka ba wani damar yayi tricher, baya halatta ka ba da amsar tambaya ga yara, ka ba su satar amsa. Ko da ɗanka na cikinka yake a wurin, to ka bar shi ya jarabawa da ilimin da yake da shi. Idan ba haka ba, ka ci amanar al'umma, ka ci amanar hukuma, ka ci amanar hatta su waɗannan yaran. Sannan mu sani cewa masu imani, masu jin tsoron Allah, na daga cikin ɗabi'arsu suna kiyaye alkawali da amanar da suka ɗauka. Allah yana cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Masu imani mutane ne wanda idan sun yi alkawali suna kiyaye shi, ba su sabawa. Idan suka ɗauki amana suna kiyaye ta, ba su ha'intar amanar da aka ba su. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon shi, kuma kada ku ci amanar da kuka ɗauka, kuma kuna sane da wannan amanar, ku yi gangancin cin amana. Bal cin amana wata ɗabi'a ce ta minahikai. Manzo Allah ya gayi cewa na daga cikin siffofin minahikai, wa idza tumina khana, minahiki idan an bashi amana yakan yi ha'inci, yayi yaudara. Lokacin da aka baka wannan aikin, sai da aka gaya ma ka'idodin shi, aka yi yarjejeniya da kai zaka kula da wannan ka'idodin, kace ka yadda ka amince akan wannan ka ɗauka. Da haka idan ka je kai abin da ba wannan ka'idar ba, to ka ci amanar kenan. Albashin da kake ɗauka idan baka karantarwa da kyau, ko albashin da kake ɗauka akan surveillance ɗin nan ko correction ɗin nan, ka tabbatar ma kanka haramun ne kake ci. Musamman idan mutum ya san abin da ake biyan shi wajen correction da gwargwadon copie ɗin da ya yi corriger ne, adadin yawan copie ɗin. Da haka sai mutum ya ta gaugawa saboda yana son ya samu kuɗi masu yawa. Yaro ya hara idon shi kwana, ya je ya yi wahala, ya yi karatu, kai kuma dan 'yan kuɗin da za ka samu ba ka tsaya ka karanta da kyau, ballantana ka gane abin da ya rubuta, ka ba shi haƙƙin shi da ya cancanta. Saboda gaugawa kana corriger ne yadda ka ga dama. Wannan yaron ka ci amanar shi, ka ci amanar iyayen shi, ka ci amanar hukuma wadda ta ɗauke ka wannan aiki ɗin. Sannan a lokacin da mutum ya zo ya baiwa yara damar su yi sata, ko ya ba su satar amsa, ko ya bar su kai tricher, ko aka zo wajen correction mutum ya rinka corriger yadda yake so, ya yi ta ƙara ma yara maki, to ka tabbatar da ka ci amanar hatta ƙasa a nan. Saboda wannan yaron da ka bari ya yi satar amsa, ko ka ba shi satar amsa, ko ka ƙara mai point don ya huce, to baka san ba gobe mi zai zama. Mai yiwuwa zai zamanto likita, mai yiwuwa zai zamanto wani jagora wanda ya huce ne ta hanyar sata, zai zo ya ci gaba da cutar da al'umma saboda bai da ilimin, bai ƙware ba. Duk abin da ya yi na ɓanna, to ka tabbatar kai ma kana da kamisho da kaso a cikin wannan. Da haka uwa musulmai, wannan aiki din ba ƙaramar amana ba ce. Mu san da cewa Akwai hisabi a kai gobe kiyama. Kada ga kayi kana ganin kamar gwamnati bata sani ba ko kowa bai ganka ba. A'a, Allah Maɗaukakin sarki shi yana gani kuma ya san cin amanar da kake yi. Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Ha'incin da mutum yake yi koda da ijiyar shi, Allah ya sani. Haka abin da ranka ko zuciyarka ta ɓoye ta ƙudurce, shi ma Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.